Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 71. A jima a shafo ciki ana santi, haka dai yau ɗin tasu ta tafi da farin cikin samun bebi. Washe garin ranar kuwa suka bar Paris zuwa Singapore, nan ɗin ma dai akwai sanayyar business da daɗi ɗin, hakan yasa ba su sha wahala ba suka fara yawon buɗe ido. Duk da dai yanzu taka tsantsan suke saboda jaririn cikin Mira. Sati ɗaya suka tafi Japan, daga nan dai aka fara yawo suna lallaba cikin su har sai da suka gama buɗe ido sosai kafin suka gangaro ƙasa mai tsarki. Zuwa lokacin Mira cikin Mira har ya kai wata 7. Daidai lokacin ma azumi ne, hakan yasa suka tsaya yin umara da hajji, sun ziyarci wurare da dama. A wannan tafiya tasu, a lokacin da aka gama aikin hajji suka yi nufin dawowa gida. Saboda Momi ta buƙaci Mira ta zo ta haihu a gida, haka ma bikin Safna da Sadiq za a yi bayan babbar sallah. Sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya, Sadiq da Safna su ne suka je tarbar su kamar wancan karan su ne suka musu rakiya. Ai kuwa sun yi farin ciki da ganin junansu, direct gidan su Momi aka wuce da su. Ai ko kamar a goya su, duk gidan son ganin su suke yi. Hajjaji ma riƙe Mira ta a wajenta, duk daɗi ya cika su, za su ga jinin Umar sai nan nan ake da Mira. Da ya kasa zama sai da ya zo har gida ya ga Amiransa, haka ma Abba da yanzu yake business saboda Daddy ya buɗe masa babban shago a Wambai, yana sayar da kayan kicin, duk abubuwan ciki Daddy ne yasa ake kawo masa daga waje. Abba an zama babban mutum yanzu, ya murje ya yi shar da shi, yana kuma kaya a cikin katon gidan da Daddy ya bashi. Sai dai bashi da kowa yanzu, ba mata ba yara, don Sahabatu lokacin da aka je ɗauko ta tana ta fama da naƙuda, jini ya zuba sosai a jikinta, bacci ba ci ba sha, kwana 2 a guje suka yi asibiti da ita. Sai dai kafin su ƙarasa ta ce gagarin kuna. Dr. Umar da Mira sun nuna farin cikin su ƙwarai ga duk wanda ya zo gunsu, haka zalika sun ba wa kowa tsarabar da suka kawo masa. Bayan zuwan su garin da sati 2 aka fara shagalin bikin Dr. Sadiq da Safna da yanzu suka shaƙu sosai tamkar wanda suka daɗe da sanin juna, kuma duka ɓangaren kowanne Allah ahali sun yi farin ciki da wannan aure. Aure ne irin na masu da shi, hakan yasa aka yi gagarumin biki na gani na faɗa. Dr. Umar ya taka muhimmiyar rawa sosai a bikin friend ɗin nasa. Haka zalika Mira ba a barta a baya ba, duk da tana fama da tsohon cikinta, hakan bai hana ta taka rawar gani ba. Abin da ya gwanin sha'awa, haka dai biki ya gangare ya ƙare, Safna ta zama matar Sadiq. Cikin katon gidansa da ya gina, sai da aka gama biki Dr. Umar ya kwashi matarsa suka koma gidansu don ya gaji da ganinta daga nesa ba damar latsawa, don Hajjaju ta riƙe ta ne kam. Ai kuwa suna zuwa gida ya roƙe ta ta bar shi ko 5 seconds yayi dan a buƙace yake. Da fara'a ta ce masa ba komai, don kuwa ita ma a daidai wannan lokaci din jin ta take yi a sama, tana buƙatar mijinta sosai. Umar har da kukan daɗi yayi akan Mira lokaci ɗaya da ya kusance ta ya ji ta ƙara ɗanɗano sosai. Bayan wata 2 Mira ta haihu. Ƙaton bebin ta sak Dr. Umar har ya so zarta Dr. Umar ɗin ma kyau. Yaro ya ci sunan Daddy Abdullahi, suna kiransa da Annur. Ranar suna kuwa sun ga dubban jama'a, kai ka ce wani bikin auren ake a ranar. Dollars ne suka yi kuka domin an yi barin su garin Kano da kewaye, ba inda ba a yi zancen bikin sunan nan ba. Bikin suna irin na 'ya'yan gata, don shi kansa Dad ba a bar shi a baya ba wajen yin tasa bicinta. Haka ma mutanen Adamawa sun zo kuma sun juya cikin farin ciki. Renon yaron suke yi cikin kwanciyar hankali. A gefe guda Dr. Umar da Dr. Sadiq suna ta shirye-shiryen yadda za su buɗe katon hospital ɗin da Daddy ya buɗe wa Dr. Sadiq a matsayin kyauta ta nuna farin cikinsa ga gudunmuwar da ya ba wa ɗansa tun yarinta. Iyayen Sadiq har gida suka zo yi wa Daddy godiya, ya ce ba komai, ai zama ɗaya, ai an zama ɗaya. Dr. Umar ma tun suna yawon buɗe ido ya zana final exam ɗinsa ta intanet kuma ya samu kyakkyawan sakamako. AKTH sun zo riƙe da shi, sun zo riƙe shi, ya ce sam ba abin da ya dawo da shi ba kenan. License ɗinsa yana hannu. Dr. Sadiq ya ce to sai ya zama babban likita, wato wanda zai dinga kawo musu ziyara lokaci zuwa lokaci. Umar ya na'am da tayinsa, hakan ya kudurta idan sun koma ƙasar waje Zai yi ƙarin karatu don ya dinga taimakon Sadiq ɗin. Bayan wata 5 da haihuwa Annur, suka tattara nasu ya nasu suka koma England, inda kasuwancin Daddy ya fi ƙarfi sosai. Bayan shekara 3 abubuwa da dama sun faru, ciki har da shiryuwar Sagir. Ashe tun watan sa 3 a gidan yari Daddy ya sa aka sako shi ba tare da sanin kowa ba. Ya yi haka ne domin tausaya wa Abba, ya so ma a ci an ƙyale shi, sai dai ko dan ya horu ya bari ya yi wata 3 a gidan yari, aikuwa ya ji jiki sosai. Bayan da shi da Daddy ya yi a sace, ya tura shi can FUD jihar Jigawa ya ƙarasa karatunsa a Hausa Department. Sagir ya natsu ƙwarai don har ya rasa bakin godiya da zai ma Daddy ɗin. Har kunyar sama yake ji idan ya tuna tafkin da ya yi ta yi, sai ya ji ransa na zafi. Ashe shi ɗin ba kowa ba ne, gaskiyar Saratu ba kowa ta cuta ba sama da shi. Shi ya sanya ya sha alwashin yana komawa Kano sai ya ziyarci inda take. Hakan ce kuwa ta kasance. Bayan ya gama digiri ɗinsa a fannin Hausa, ya roƙi alfarmar Daddy yana son ganin Saratu. Daddy ya bashi goyon baya, ya sa aka kai shi can inda Saratu suke. Yana tambaya ta kuwa aka ce sai dai ya je inda take don ba zai yiwu ta zo musu nan ba. Sagir ya mamaki ƙwarai, sai dai bai ce komai ba. Ya amince bisa jagorancin wata ma'aikaciyar. Wani ɗaki da ke can gefe ya nisa da ɗakunan 'yan prison ɗin aka nuna masa ya je. Sagir ya fara taka, tun daga nesa yake jin wari kaɗan kaɗan, bai kawo komai a ransa ba. Ya nufi ɗakin gadan-gadan, aiko yana isa dab da wajen ya toshe hancinsa. Da sauri ya ja ba yana sa hankacif a hancinsa. Can ya hango Saratu na ihun azaba. Gwalo ido yayi cikin ƙaraji ya ce, "Saratu!" Juyowa ta a firgice, idan ta yi luhu-luhu kamar mai cutar corona. A tsorace ce, "Ke ce kika koma haka?" Saratu ta ce, "Kai ɗin waye?" Ta faɗa hakan tana sosa cinyarta da ke mata ƙaiƙayi sosai, ga wasu ƙuraje masu ruwa duk sun yayyame cinyarta. Ji yayi an ce, "Muguwa azzaluma, Allah ya isa haɗuwa ta da ke." Nas ta furta hakan tana cije lips ɗinta saboda azabar da hannunta suke duk sun ruɓe, su ma suna zubar da ruwa. Yunƙurawar tashi Saratu ta nan ruwan ɗiwa ya fara gangarowa ta ƙasanta. Ashe tun daga HQ ɗinta manyan ƙuraje ne daskare dankare bula-bula masu fitar da ƙazamin ruwa mai cike da wari da makaki yake fitowa. Shi yasa duk su biyun aka killace su daga nesa saboda warin da suke yi. Hakan ko ya jawo kusan kullum sai sun yi faɗa tamkar karnuka, suna tsinewa juna. Sagir ne ya tari numfashin Saratu ta taso yin magana ya ce, "Yaron da kika so abin duniya ta dalilinsa shine kika manta? Lalle kin ga rayuwa." Saratu ta kura masa ido sosai, can ta ce, "Sagir." Sagir ya sake manne hancinsa yana gyaɗa kai. Fashewa ta da kuka sosai tana faɗin, "Dan Allah Sagir, ka yafe min, ni na san na cuci rayuwarka akan wani buri nawa mara tushe da asali. Don Allah ka yi haƙuri kaji." Sagir ya ce, "Idan ma ban yi haƙuri ba ma ya zan yi? Kalli a halin da kike fa. Na tabbata haƙƙin wanda kika ci ne yake bibiyar ki. Kin yi shekaru da dama kina shirya mugunta iri-iri ir a ir a ranki. Ƙarshe ke ce burin ki bai cika ba. Sannan kin ƙare a wahale, kin kuma saɓa wa Allah, kin tashi a tutar babu. A gaskiya kin cuce ni Yasin." Hawaye ne take sharewa sosai, wasu na zubowa, hakan yasa idanta ya kwaɓe da kwantsa ta ce, "Duk abin da ka ce Sagir gaskiya ne, ni dai kai mini alfarma ƙwaya ɗaya tak, ko yaya ne ka roƙar mini duk wanda ka san na cuta ya yafe min." Sagir ya ce, "Wannan kuma ke da su, duk wanda bai yafe miki ba, ba zan masa dole ba. Ni na yafe miki a matsayinki na uwa, domin Hausawa sun yi gaskiya da suka ce uwa uwa ce, amma fa waccan matar ki sanar mata ba zan yafe mata ba." Ya nuna Nas, Nas ta zaburo tana faɗin, "Haba yaro, yanzu ni meye amfani na a ciki? Meye laifi na a ciki? Uwarka ce fa ta sa ni yin abin da na yi." Ɗage kafaɗinsa ya ce, "I don't care." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar su suna ta rusa kukan nadama. A can ɓangaren Mom kuwa, sai da ta ga uwar bari ta nufi garin Hukuma, can ƙauyen da ke ƙarƙashin hukumar Takai Local Government, Kano State. A nan uban su Anti Shafaɗin yake, Malam Rabe. A ɗarare ƙirjinta na bugawa ta isa garin, sai dai tashin farko da ta nuna buƙatar ta aka yi mata wankin babban bargo. Lalle ta ga wulaƙanci da cin mutunci ƙarara. Ƙarshe ma cewa ya yadda ta watsa masa 'ya'ya haka za ta sa kuɗi ta kawo masa su ya aurar da su a ƙauyen. Mom ba yanda ta iya, haka ta fara aikin gyaɗa tana matsar Mai ka'in da na'in har da su casa da aikatau ɗin wanki. Sai da ta gama figewa ta rame sosai kafin aka samu da ƙyar da siɗin goshi aka samu 200,000 aka kai can inda aka ɗaure su Anti Shafaɗa aka sako su. Suna dawowa kuwa basu jima ba Malam Rabe ya aurar da su a wani ƙauyen da ke ƙasan na Huguma kuma mai suna Langwami. Duk mazajen tsaffi ne. Anti Shafa cikin mata uku ita ce ta huɗu, ga yara kusan fiye da 20. Haka zalika Anti Jamila ita ce ta uku a cikin wani ƙaton gida, kuma duk tare suke yin abinci cikin ƙatuwar tukunya irin ta 'yan bodin. Kowa girkin ta ya zo ita kaɗai za ta yi abincin ya ga casa da surfe. Kafin wani lokaci kuwa duk sun saje da mutanen ƙauyen, haƙora sun yi kore shar da cako-cako kamar dama can a nan suke rayuwa. Mom ta lallaɓa ta sake auren Malam Rabe, ita ma dai kusan ita ce ta hudun. Na aka ci gaba da wahala ana fama da suyar ƙosai da awara. A can Kano kuwa, bayan Sagir ya tafi da ainihin yadda Saratu ta koma, Daddy ya miƙa shi wajen Abba. Abba har ya ƙi sauraron sa, Daddy ya sa baki wajen bashi haƙuri. Ba komai Abba ya sa ya masa hakan ba sai don ya fahimci ko Sagir ɗin ya shiri ne. To cikin ikon Allah ya shirye nan nan suka haɗa hannu wajen yin kasuwanci a cikin Wambai. Ginin hospital ɗin Dr. Sadiq kuwa an kammala har an fara aiki da shi da taimakon Dr. Umar da yake aiko musu da duk wani kayan aiki da ake buƙata a ciki. A wannan tsakankanin lokacin ne Dr. Umar ya ƙara karatu a fannin likita har ya zana professor. Haka ma Amira ta yi digiri ɗinta a ɓangaren microbiology. A aƙalla dai burinta ya cika. Sai da aka yi da gaske da sa bakin Umar kafin Abba ya sake aure, don ya girgiza da lamarin mata. Aiko ya yi dacen sabuwar matar tasa Sumayya, mai hankali da halin dattako. Ko dad ɗin Amira ma haka ne, can a Adamawa ya samo 'yar Bafulatana mai suna Surayya ya aura. Haka ma Sagir ya auri wata yarinya mai suna Ummi, yarinya akwai kamun kai da kunya. Yana ta murna ya samu kamulan mace, sai dai tun a daren farko da ya ci karo da ita ya ji ta fanko. A nan ya ƙara tabbatarwa da kansa lalle ba a yi wa Allah wayo. Ba a yi ma Allah wayo, shi kansa ba zai iya tuna yara nawa ya ɓata ba. Haka dai ya haƙura bai canja mata ba, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Dr. Sadiq da Safna sun haifi ɗiya mace mai sunan Momi Aisha, suna kiranta da Nur. Lekowa Mira ta daga ɗakin su ta hango Dr. Umar a bakin ruwa ya ɗan kishingiɗa jikin kujerar ruwa yana kula yana lula yana ya sa hula haɗi da rufe idanunsa. Murmushi ta tana ƙarewa tsibirin da suke rayuwa kwanan nan. Ba ko ina bane ba sai Maldives Island. Ba su fi 2 weeks ba da zuwan su a wajen. Tun bayan dawowarsu daga Niger bikin sunan Sadiq da Safna suka bar Annur wajen Momi. A wannan zuwan nasu ne ma Sagir ɗin ya nemi yafiyar su, duk da ƙyar da siɗin goshi ma suka saurare shi kafin daga baya suka yafe masa. Dare suka taho nan don kawai su more rayuwarsu. Bra da pant na ruwa ne a jikinta, dogon gashinta a watse har zuwa kunkuminta. Ta isa gare shi, tana zuwa ta cire hular da ya tare fuskarsa haɗi da sunkuyowa tana manna fuskarta da tasa. Dr. Umar na dariya ya kamo ta gaba ɗayanta ta dawo saman faffaɗan ƙirjinsa da babu riga sai wando kawai a jikinsa. Ya ce, "Sugar baby, daga cewa bari ki je ki dawo kin bar ni ina ta jira." Dariya ita ma Amiran ta yi. Ta ce, "To, oh sweetheart, I'm sorry." Ta faɗa hakan tana kai bakinta saman kan cibilankensa. Ta ɗan lasa kaɗan. Hannunsa ya sa cikin gashin kanta cikin wani irin yanayi ya ce, "Please continue, ina son haka." Murmushi Mira ta ta ƙara kai harshenta kai nan suka fara jujjuɗa junansu. Kafin nan suka faɗa cikin ruwan da ke gabansu, domin kuwa yanzu sun zama ƙwararrun masu iya iyo a ruwa. Saboda yawancin inda suka zauna ba a rasa swimming pool a wajen. Hakan yasa suna shiga ciki suka fara wasa kamar yadda suka saba. Bayan sun fito ne suka wuce ɗaki rungume da junansu. Sai da suka gama shirinsu, Dr. Umar na gyara wa Mira dogon gashinta. Ya tsaya kawai yana kallonta. Mira ta ɗage masa gira tana faɗin, "Ya dai?" Dr. Umar ya murmushi mai ƙayatarwa kafin ya ce, "Baby." Ya faɗi hakan yana jan sunan. Mira ta ce, "Yes, baby love." Dr. Umar ya ce, "I love you. I love you so much. I love you so much, dear."
Words are not enough to tell you how wonderful you are. I thank God for letting me into your life and you into me. Yayi da magana yana limshe idanunsa haɗi da ɗora hannunta saitin zuciyarsa. Daɗi da ɗoke har cikin kokwanton ransa yake jin Mira a ransa, har kullum ƙaunarta da santa ƙaruwa yake a zuciyarsa, bai taɓa jin santa ya ragu ba ko da na misƙala zarratin. Cikin mutukar jin daɗin kalaman Samira ta ce, "You are my best friend, my human diary and my other half. You mean the world to me and I love you more than more than more." Nan suka runguma junan cikin tsananin farin ciki. Dr. Umar ya ɗauke ta can sai kan gado. A nan aka ƙara baje basirar ɗumbin ƙaunar da suke ma junansu. To, alhamdulillah, tamat bihamdillah. A nan nake kawo ƙarshen littafin nan mai suna Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara, wanda annabinsa ya zama Idan Zaka Gina Ramin Mugunta. Ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala da ya yafe min wannan kurakuran da na yi a ciki. Darasin da yake a ciki kuma Allah ya ba mu iko amfana da shi. Sannan ina fatan duk wanda na ɓata ma rai ta dalilin wannan littafin ko kuma ya ji bai ji daɗin wani abun ba, ina roƙon da ku yafe mani. Ni na yafe maku duniya da lahira, duk da dai ba ku man komai ba. Kamar dai yanda ita Nusulove ta rubuta kenan. To masu sauraro, ni ma duka ina ga bari mu ban kwana a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da wani sabon littafin insha Allahu. Ni Mama Hanifa nike muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.